Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Me yasa baki karasa gida ba kika kira ni nan?
Akwai dalilin hakan ne. Shin ka shirya haɗuwa da wannan yarinya?
Me yasa kike tambaya ta?
Dalilin haka ne ya ce a sanar da kai cewa maganar sa ranar ku.
To yanzu ya mayar da shi saura wata ɗaya kacal.
Idan har ka shirya ko baka shirya ban sha Allah zai ɗauki nauyin bikin.
Shin zaki ja da maganar iyayenki kenan da suka yanke wannan hukuncin? To ki buɗe kunnen ki je. Jayayya da iyaye kamar jayayya da umarnin Ubangiji ne.
Mai yasa tun farko na aminta da ita? Mai yasa na saka wa Minal linzamin soyayyata? Da farko ban santa ba, amma kuma daga taimako gashi na bige a kwandon shara. Wannan abun.
Wa menene haka? Me ke son ki haifar wa kanki ne? Menene fa'idar yin haka?
To me yasa ba za a bani zaɓi na ba? Me yasa ba za a bani wanda nake so ba?
Waye shi? A ina yake? Duka amsar ki fa a cikin mafarki ne.
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla dole ido ya zo da ƙwalla.
Assalamu alaikum masoya. Sunana Khadija Yobe, jaruma a cikin shirin Bugun Zuciyar Masoya. Da fatan wannan shirin ya ƙayatar da ku. Domin ci gaba da kallon wannan shirin, ku ci gaba da bibiyar mu a tashar mu mai suna Al-Rahuz TV domin kallon wannan ƙayataccen shirin duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. Masoya, ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa. Ta haka ne wannan shiri zai dinga zuwa muku a kowace ranakun mako. Mun gode sosai.